Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Dr. Dijat, wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce motar Saif ce ta yi aron gama da wata katuwar tirela. Tuni ta hantsila gefe, motar tasa ta hau yin kundin bala tana juyin waina a saman titi. Tuni motocin da ke wucewa a kan titin suka dinga jan barki suna furfutowa suna ganin ikon Allah. Don har zuwa lokacin motar tasa ta ki tsayawa. Da sauri suka karasa ganin motar ta tsaya cak, da kyar suka iya zakulo shi daga ciki, kansa da jikinsa sun yi kace-kace da jini. Tuni numfashinsa ya tsaya cak sai ka ce wani gawa. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A can gida kuwa hankalin iyayen nasa ya ƙi kwanciya ganin yadda ya bar gida hankalinsa a gushe. Kakus ne ya umarce su da su bi bayansa su ga inda ya nufa. Abin da ya sa kenan suka take masa baya a cikin motar su suma, amma da yake gudun nasu ba ɗaya ba ne, shi yasa Saif ɗin ya yi musu rata har ya yi accident ɗin ba su sami isa wurin ba. Sai bayan mutane sun fiddo da shi ne daga motar su ma suka iso wajen a gigice, ganin yadda motar tasa ta lallankwashe a gefen titi. Da gani babu tantama wannan motar Saif ce. Daɗin Dijat ne ya faɗi hakan. Daɗin Saif kuwa, wato Alhaji Abdulhakim, bai tsaya cewa komai ba, ya isa inda mutane suka yi wa wajen zobe ya dinga tutture mutanen yana kutsawa ciki. Jikinsa gaba ɗaya tsuma da kyarma yake yi lokacin da ya yi tozali da ɗan nasa kwance cikin jini, rai a hannun Allah. Da sauri ya isa ya durƙusa a gaban ɗan nasa ya kifa kansa a jikinsa. Wani irin kuka yake yi wanda ya karyarwa da mutanen wajen zuciya. Rungume shi yana faɗin, "Saifullahi, dan Allah kar ka tafi ka bar mu, ka san kai kaɗai ne ɗana." Daɗin Dijat ma hawaye ne kawai ke ambaliya a fuskarsa, dan babu wanda zai kalli Saif a lokacin ya ce yana da rai a jikinsa. Da ƙyar shawo kan daɗin Saif ya yi shiru, mutane suka kakkama Saif ɗin suka sanya a motar su daɗin suka yi musu fatan samun lafiyarsa. Kai tsaye Special Care Health Hospital suka nufa, wato inda Dija ke aiki. Lokacin da suka isa hospital ɗin ne daɗin Dija cikin kyarmar hannu ya zaro wayarsa ya kira ta ya ce ga su nan a cikin asibitin su, su zo, suna wurin emergency. Ba jimawa sai ga ta da sauri ta nufo gunsu, ta karaso wajen, nurse na biye da ita jaye da gadon ɗaukar mara lafiya, cewa take, "Please Daddy, waye ba lafiya a gida?" Kasa ba ta amsa suka yi dukkaninsu, illa buɗe mata bayan motar da suka yi suka fiddo shi, suka ɗora a gadon ɗaukar marasa lafiyan. Zaro idanuwanta ta yi waje lokacin da ta yi arba da Yaya Saif. A yanayin da yake kuwa ba ƙaramin gigi cewa ta yi ba. Hawayen tausayinsa suka fara ɓata mata fuska. Share hawayenta ta yi, ba ƙaramin daurewa ta yi ba, ta umarci nurses ɗin da su turo gadon su kai shi ɗaki. Su Daddy dole suka tsaya a nan waje, addu'a kawai suke yi Allah ya bashi lafiya. A ciki kuwa Dijat ta dukufa wajen goge masa jinin jikinsa da ya ɓata komai na jikinsa. Sannan ta zare masa rigar da ke jikinsa, ta umarci nurses ɗin da su miƙo mata towel. Nan ta fara gogewa, sannan ta fara bashi taimakon gaggawa ta hanyar sa masa na'urori a jikinsa, sannan ta fara duba shi. "Wayyo ni Dijat, na shiga uku na." Ta faɗa hakan da ƙarfi tare da dukar da kanta a gefen gadon, hawaye masu ɗumi na bin fuskarta. Mikewa ta yi ta umarci nurse ɗin da su fita kawai, ita ma bayan su ta bi, ta karasa wajen su Daddy ta ce cikin rawar murya, "Daddy, ku zo mu shiga ciki ku gan shi." Da sauri suka nufi ɗakin kuwa, gaban gadon suka ja birki suna tambayar ta ko ya farfaɗo ne? Cikin muryar kuka ta ce, "Daddy, sai abin da Allah ya yi dai kawai, don Yaya Saif ya shiga coma. Farfadowarsa sai abin da Allah ya yi. Ta yiwu idan Allah ya taimaka ma iya ganin farkowarsa yanzu ko an jima ko gobe ko jibi ko kuma wannan satin ko wannan watan ko kuma wannan shekarar. Takamaimai dai babu mai iya cewa ga ranar, amma insha Allah Daddy zan kokarta na ga komai ya tafi yadda ya kamata." Tana kaiwa nan ta fice da gudu ta shige ofis ɗinta tana share kwalla. Iyayen nasa kuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suke faman faɗi, hankalinsu a tashe. Addu'ar da suke yi ne nutsuwa ta saukar musu. Gaba ɗaya suka miƙa al'amuransu ga sarki Allah. Daddyn Saif ya dubi daddyn Dijat ya ce, "Ya kamata mu sanarwa family halin da ake ciki yanzu, musamman ma Kakus."
Haka ne yaya, amma bari mu je gidan gaba ɗaya tunda Dijat ɗin tana nan za ta kula da shi. Shigowar ta ɗakin ne ya sa shi cewa, "Yauwa ‘'yata, za mu je gida yanzu mu dawo, ga ɗan wanki nan ki kula da shi." Da ƙyar ta amsa musu da "To Daddy." Bayan fitar su ne ta zauna a gefen gadon da yake tana kallon sa. Miƙewa ta yi ta haɗa wasu bandeji ta sake ɗaura masa a saman kansa tare da yi masa wasu allurai masu sinadarin magunguna a ciki. Tana yi hawaye suna zubo mata saboda matsanancin tausayin yaya Saif ɗin da yake ɗawainiya da ita. Dawa ta yi ta kifa kanta ƙirjinsa tana kuka mai girgiza jiki. Jin an turo ƙofa za a shigo ne yasa ta yi saurin miƙewa daga jikin nasa tana kallon ƙofar don ganin wane ne zai shigo. Dr. Hassan ne ya shigo yana faɗin, "Dr. Dijat, an ce an kawo brother ɗinki ba lafiya ko?" Da ƙyar ta samu ta daidaita nutsuwarta ta ce, "Haka ne Dr. Hassan, amma wallahi ya shiga koma." Da sauri ya ce, "Subhanallah, Allah ya kyauta doctor." Matsowa kusa da gadon yayi ya ce, "Amma me ya same shi hakan ne?" Ta ce, "Wallahi hatsari ne doctor." Ya ce, "Asha, abu bai yi daɗi ba. Sannu, insha Allah zai samu lafiya. Ki fara yi masa wannan checking ɗin wanda Mr. Johnson ya koyar da ku, wato irin wanda ake wanda suka shiga step ɗin nan na koma. Insha Allah za ki ga ya farfado ba tare da ɓata lokaci ba." Ta ce masa, "To doctor, insha Allah zan yi, na gode ƙwarai." Bayan fitar Dr. Hassan, 'yan gidansu suka fara shigowa. Ganin halin da Saif yake ciki, da suka fara zubar da kwalla har sai da Kakus ya tsawatar musu sannan suka lafa. Sun jima a asibitin har kusan magariba sannan suka fara komawa gida. Sai maman Saif da Kakus ɗin da iyayensu maza ne kawai suka yi saura, amma dangin duk sun tafi saboda dare yayi. Kakus lazumi kawai yake yi yana tofawa Saif addu'o'i don har kuka ya masa ɓoye. Don ganin da ya masa ba ƙaramin firgita yayi ba shi ma. Sai daɗin Saif ɗin ne ke sallah yayin da mahaifin Dijat ke gefen gadon Saif a zaune ya zuba wa Saif ɗin ido abin gwanin ban tausayi. Baka jin komai sai tashin shashshekar kuka su Jawahir. Kakus ya ce, "Yaran nan wai ba za ku daina kukan nan ba haka ko? Tun zuwan ku fa kuke yin sa haka. Ku da ba cewa aka yi muku ya mutu ba, ballantana ku zo ku ta samu a gaba kuna masa kuka. Addu'a ya kamata ku yi masa a halin da yake ciki yanzu, dan ita yafi buƙata a gunku, ba wai ku sanya sha tsakiya kuna masa kuka ba." Ya juya ya dubi Dijat da ta yi tagumi tana sauke ajiyar zuciya, alamun ta ci kuka har ta ƙoshi. Girgiza kai Kakus yayi ya duba Akaram ya ce, "Ka ɗauke su kamar da su gida haka, dare yayi." Ya ce masa, "To Kakus, kai ba yanzu zaka tafi ba?" "A'a Akaram, sai su daɗin ku za su tafi sannan za mu taho tare. Yanzu kamar da yaran nan gida." Ba dan sun so ba haka su Jawahir suka bi su suka koma gida. Kakus ya dube su dukkaninsu ya ce, "Maganar kwana a wurin safa?" Cikin dashashshiyar murya Dijat ta ce, "A'a Kakus, a nan asibitin ba sa buƙatar masu jinya, amma tun da ni a asibitin nake zan dinga kula da shi, idan ta kama ma zan kwana a wajensa. Ku kwantar da hankalinku, insha Allah yaya Saif ba zai jima a wannan halin ba." Nan iyayen suka shiga sanya mata albarka. Sun jima sai kusan ƙarfe 12 na dare sannan suka fara shirin tafiya. Dija ta ce ita nan za ta kwana don dama tana da dutin dare ne. Aka suka tafi suka barta, ta dawo ɗakin ta kwanta a wani ƙaramin gado da ke kusa da shi. Ta tsira masa ido sai kuma ta yi zumbur ta miƙe tsaye, ta isa wajensa ta leƙa fuskarsa, ta ga tamkar ta kira shi ya amsa. Wasu hawaye ne masu zafi suka ƙara ziraro mata. Ta sunkuya ta sumbaci kumatunsa cikin hawaye take faɗin, "Za ka warware yaya Saif da yardar Allah." Ita ce bata kwanta ba sai da ta yi sallah ta roki Allah akan ya dafa mata, sai wajen ƙarfe 3 ta samu ta kwanta bacci. A haka dai suka kwashe sati ɗaya a asibiti. Iyayensa sun rarraba sadaka a masallatai da islamiyu akan a taya su da addu'a Allah ya ba wa ɗansu lafiya. Haka suka sake kwashe sati 2 a asibitin, ba ta gajiya da yin dukkan wani abu wanda zai dawo da lafiyarsa. Yau ta kama Juma'a, bayan an taso daga masallaci, ɗakin cike yake da 'yan uwa da iyaye sun zo ganin Saif, sun jima sannan suka tafi. Dadin Saif ya dubi Kakus ya ce, "Baba, da na yanke shawarar me zai hana ba za mu fidda Saif waje ba." Kakus ya dube shi rai a ɓace ya ce, "Ban amince ba Abdulhakim, lafiya dai ta Allah ce, kuma kowa ina kake idan Allah ya kaddara warkewa to fa babu wanda zai hana. Don haka mu ci gaba da addu'a kawai, Allah zai duba mu insha Allah ko da yaushe ne. Saboda addu'a makamin mumini ce, kuma Dija tana aikinta a kansa a kullum ba tare da gajiyawarta ba, yarinyar kirki." Shiru daɗin Saif yayi, a ransa yake faɗin, "Wallahi baba duk da yana ɗan boko akwai tawali'u da son fifita addininsa akan na boko, ba kamar yadda wasu masu hannu da shuni suke ba. Komi kankantar ciwo sai kaga sun kwashi iyalansu an tafi ƙasar waje domin a duba lafiyarsu, su ko tunanin na ƙasa da su ma ba sa yi."
Ballantana su taimaka musu, kansu kawai suka sani. Talakawa su ne waɗanda idan ciwo ya kama su nan suke haƙura da asibitocinsu har Allah ya kawo musu sauƙi. Kuma sun yarda Allah ne mai ba da lafiya. Sai kaga yadda aka fidda mutum ƙasar wajen haka za a maido da shi gida babu biyan buƙata. Allah kenan buwaye gagara misali, kamar ba su da alƙibla saboda tsabar yarda da ɗabi'un Yahudu, alhalin su ba za su ɗaura yardar su akan na musulmai ba. Wata ƙara ce ta yi saurin dawo da hankulansu wajen. Na'urorin da ke jikin Saif ne suka yi wannan ƙarar yayin da suke sake kawo wasu irin dogayen danjoji. Nan da nan suka nufi wajen da yake kwance. Dija ta latsa wajen da sauri cikin murna, don yin dai wannan danjojin suka bayyana a mai ciwo to fa yayi firi ne cikin yardar Allah. Da sauri ta jona wata na'ura a daidai zuciyarsa tana ɗan gogawa. Ko minti 3 bata yi da farawa ba suka ga idanuwan Saif na ɗagowa suna warewa a hankali har ya gama buɗe idanuwansa baki ɗaya. Tuni ya fara miƙa yana sakin atishawa a lokaci ɗaya tare da yin shakuwa alamun yana buƙatar ruwa. Wani tsallen murna Dija ta yi ta rungume shi gamgam tana hawaye. Suka kus kuwa banda godiya ga Allah babu abin da suke yi. Lallai addu'a takobin mumini ce maganin kowace irin matsala a rayuwa. Gashi haƙurin su da karɓar ƙaddarar da suka yi ta kai su gaci. Rumfa suka yi masa cike da tsananin murna. Kowa sanni yake faɗa. Shi dai nasa idanu ne kawai ya gaza furta komai sai bin su yake yi da kallo kamar bai san su ba. A hankali Saif ya janye Dijat a jikinsa yana ƙoƙarin miƙewa zaune. Da sauri ta sanya hannunta a ƙirjinsa ta komar da shi ya kwanta ta ce, "Yaya Saif, sannu, ka bari ka ƙara samun sauƙin jikinka, kuzarinka ya dawo." Nan ta sanya abun awo ta auna lafiyarsa, ta ɗan lura yana da buƙatar ƙarin ruwa. Nan da nan ta haɗa tare da allurai a cikin drip ɗin don saboda ƙarfin jikin nasa ya ƙarasa dawowa sosai. Bayan ruwan sun gama shiga ne har lokacin idanuwansa na kanta. Ita ma ta ɗan dago ta dube shi ta ce, "Ina zuwa yaya Saif." Da sauri ta juya ta shiga ban ɗaki ta fito da brush da kwanon silba ta taimaka masa ya goge bakinsa ta hanyar riƙe masa hannu da ta yi. Bayan sun gama ne ta mai da kayan ta isa wajen wani freezer da ke ɗakin ta ɗauko ruwan roba tare da cup ta dawo ta zauna a gefen gadon ta zuba ruwan ta fara ɗago kansa da hannunta tana ba shi ruwan a haka har ya ƙoshi sannan ta janye. Komawa ya ya kwanta tare da limshe idanuwa. Dr. Hassan ne ya turo ƙofar ya shigo cikin mamaki. Ya karaso gaban gadon inda suka ko suka zagaye Saif ɗin cike da farin ciki. Gaisawa doctor ya yi da su sannan ya matsa kusa da Saif yana faɗin, "Alhamdulillah Dijat, congratulations. Patient namu ya samu lafiya." Murmushi kawai take faman yi ta ce, "Na gode Dr. Hassan, kai ma ai ka taimaka ba kaɗan ba." Doctor ya ce, "Ai babu komai, zaman taron kenan." Kakus ya ce, "Haka ne kuwa, ko dai Allah ya saka muku da alkhairi don kuna ƙoƙari ba kaɗan ba." Dr. Hassan bai jima ba ya fita. Dija ta kai dubanta ga Saif ta ga still idanunsa a rufe suke yana faman sauke ajiyar zuciya. Kakus ya matso wajen Saif ɗin sosai yayin da dadinsa ke riƙe da hannunsa cike da farin ciki yana kallon fuskar ɗan nasa. Shi kuma daɗin Dijat ya fita waje yana faɗa wa sauran family farkowar Saifullahi a yanzu. Kakus na isa wajen ya shafa kansa ya ce, "Saifu, abin ma ba magana, muna ta magana amma ka yi shiru, ko jikin ne kuma?" A hankali Saif ya buɗe idanunsa ya sauke su akan Kakus, kallonsa kawai suke yi ya ƙi furta komai. Dija ta miƙe ta isa daidai fuskarsa, ta sa tafin hannunta tana jujjuya masa a gaban fuskarsa. Gani ta ya dawo da kallonsa a zoben da ke yatsarta ya miƙa hannunsa ya kamo hannun yana ƙoƙarin zare zoben azurfar hannunta. Janye hannun ta yi ta tsugunna ta ce, "Me kake so yanzu ka ci a kawo maka?" Sai da ya ɗan kalle ta na 'yan lokaci sannan ya kau da kai gefe, nan ma ya ƙi furta komai. Jin an banko ƙofa da sauri an shigo ya sa gaba ɗaya suka bi wajen da kallo. Mahmud ne a gaba sai Sakram da su Basma da zugar 'yan uwa an zo ganin Saif. Mahmud ya riga kowa isa wajensa ya rungume cikin tsananin farin ciki ya ce, "Alhamdulillah Saif, sannu, ya jikin naka?" Akram da sauran jama'a suka zagaya gadon nasa suma suna sannu Saifullahi. "Brother, ka ce wani abu mana ko ma ji daɗi," cewar Hisham. Dariya yan wajen suka yi, Kakus ya ce, "Hisham, rabu da jairin yaro ɗan nema, tun da nake masa sannu amma ko ƙala bai ce min ba." Daɗin Dijat ya yi dariya ya ce, "Baba, ka san ɗan nawa da rashin son magana shi yasa, don haka kada ku ga laifinsa." Duka wajen dariya suka ƙara yi, gani suka yi Saif ɗin ya miƙa hannu ya jawo Dijat ta zauna a gabansa, ya rinsa idonsa sannan ya buɗe su, ya motsa bakinsa ya buɗe a hankali, ya fara yi mata magana yadda ita kaɗai take jin me yake cewa. Cewa yayi, "Anti, su waye waɗannan kuma? Daga ina suka zo? Menene kuma rashin son magana da wannan mutumin ya ce ba na son yi?" Nan take gaban ta yi wata irin bugawa.
Kar da Yaya Saif ya samu matsalar ƙwaƙwalwa. Tuni ta miƙe tsaye, jikinta na kyarma, ta fita. Ba a jima ba sai ga su ita da Dr. Hassan da nurses guda biyu a bayan su. Dija ta ce wa iyayen nata za su shiga da Yaya Saif ɗakin bincike. Nan suka tura gadon suka fita da shi. Suka shiga ɗakin, babu abin da ke cikinsa sai na'urori. Kansa aka sa a cikin wata na'urar kwamfuta don su bincika lafiyar kwakwalwarsa. Ba a ɗauki wani dogon lokaci ba sai ga kwamfuta ta nuno hoton kwakwalwarsa ɓaro-ɓaro. Dr. Hassan kusan lokaci ɗaya shi da Dija suka isa gurin kwamfutar a sukwane don ƙara gane wa idanunsu gaskiyar lamarin da kwamfuta ta hasko musu. Daidai cikin brain ɗin Saif, daga gefen kansa jini ne ya zirara ta cikin kwakwalwarsa, wanda hakan ke nuni da cewa ya samu matsalar shafewar tunani na sanadiyar kansa da ya bugu a hatsarin da ya yi. Da ƙarfi Dija ta ce, "What? Matsalar ƙwaƙwalwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata sabuwa. Yaya Saif, Allah ya baka ikon cinye wannan jarabawar." Ta juyo cikin kuka ta dubi Dr. Hassan ta ce, "Ka gani ko doctor, abin da na ce maka ina tunani game da abin da Yaya Saif ya ce, gashi ya tabbata. Wallahi ban san yaya zan tunkari su Daddy da wannan mummunan labarin ba. Yanzu haka na san suna can suna farin cikin farkawarsa, yanzu kuma sai na je musu da wannan maganar, wallahi ba zan iya ba." Nan ta tsuguna ta ci gaba da kukanta mai cin rai, ta ma rasa me ke mata daɗi a duniyar nan. Komai bakinsa take gani. Hankali Dr. Hassan ya tsuguna a gabanta ya fara yi mata tuni da Allah ne ya kaddaro wa rayuwarsa haka, kuma zai yaye masa a duk lokacin da ya so. Daman bawa bai cika cikakken musulmi ba face yana rungumar kaddararsa a rayuwa. Dole ne idan kana raye za ka yi ta haɗuwa da jarrabawa kala daban-daban. Ki yi haƙuri Dija, komi mai gushewa ne a rayuwa, amma fa da ikon Allah. A haka har ya shawo kanta ta daina kukan, sai faman ajiyar zuciya da take saukewa. Ya ce kuma, "Karki damu, na san iyayenki masu ɗaukar kaddara ne a duk lokacin da ta zo musu, tunda na gani lokacin da shi Saif ɗin yake a cikin halin koma sun maida al'amuransu ga Allah, sai ga shi Allah ya kawo sauƙin al'amarin. Karki damu, yanzu ne zan je da kaina na sanar da su yadda za su fahimta." Yana kaiwa nan ya miƙe tsaye daga tsugunnan da ya yi, ya fice daga ɗakin. Da kallo ta bi bayansa tana share kwalla da yatsunta. Miƙewa ta yi da sauri ganin yadda Saif ke dafe kansa yana bubbugawa. Da hanzari ta karasa wajen ta kama hannayensa ta riƙe tana cewa, "Ka bari Yaya Saif, kada ka ji rauni." Fuske hannayensa yayi yana shirin miƙewa da na'urar a kansa ba a kai ga zarewa ba. Da sauri ta rungume shi tsam ta mayar da shi baya. Suka kwanta a kan gadon, ta danne shi ta hana shi motsi gaba ɗaya. Sannan da sauri ta miƙa hannunta a kansa ta zare na'urorin, sannan ta miƙe zaune. Duk da haka bai bar ƙoƙarin tashi ba. Wannan karan ƙyale shi ta yi, bata hana shi ba, illa tagumi da ta yi kawai, ta tsira masa idanuwa kawai tana kallonsa. Nan cikin ɗakin da su Kakus suke, Dr. Hassan ya shiga ya isa inda wata kujera take ya samu ya zauna. Kakus ya dube shi ya ce, "Doctor, da fatan dai babu wata matsala ga Saifullahi ko?" Dr. Hassan ya yi ɗan shiru yana jinjina maganar da za ta fito daga bakinsa. Sai kuma ya tuna ba fa za ka iya ja da ikon Allah ba. A hankali ya ɗago kai ya dube shi ya ce, "Alhaji, idan ba za ku damu ba, ina son zan yi muku wata magana. Amma kafin nan ku sani dai Allah shine ke saukarwa da bawa jarrabobi kala-kala, don ya auna shi ya ga shin wannan bawa nasa zai iya ɗaukar wannan ƙaddarar da ya ɗora masa koko. Cikin ikon Allah zaka ga idan har ka daure ka karɓi ƙaddarar nan, to fa Allah zai baka lada akan hakan, kuma idan ya so sai ya yaye maka wannan matsalar a lokaci ɗaya. Idan kuwa ka bijirewa ƙaddarar nan da Allah ya ɗora maka, to zai barka ne ya ga ko zaka iya yi wa kanka magani. Fatan kun fahimci magana ta, Alhaji." Gaba ɗaya wajen aka yi tsit. Jikin kowa ya yi sanyi don su a zatansu ko Yaya Saif ɗin ne ma ya rasu. Daddyn Saif ya juya yana kallon fuskar kowa na wajen, ko kwakwaran motsi ma ba a samu wanda ya ba. Tsaye da idanuwansa ya yi ga momin Saif, wacce hawaye ke ta sako mata tana faman share sa a ɓoye. Shi kansa ya san duk yanda yake son Saif, to fa bai kai ga momin tasa ba. Dan har ciwo ta yi lokacin da Saif ɗin yake halin rayuwa da babu, dan shi ɗaya Allah ya azurta su da shi. Gyaran muryar da Kakus ya yi ne ya dawo da daddyn Saif daga tunanin da ya shiga. Kakus ya ce, "Duk mun ji bayanin ka likita, kuma insha Allah dukkan abin da zai fito daga bakinka mun yi imani, dukkaninmu masu tawakkali ne da abin da Allah ya kaddare mu da shi. Dan zuciyarmu tsayayya ce akan kaddarar da Ubangijinmu ya nufe mu da ita a rayuwa. Don haka idan mutuwa Saifullahi yayi, ka faɗa mana likita. Insha Allah za mu karɓi kaddarar mu hannu bibbiyu." Dr. Hassan ya girgiza kai ya ce, "Alhamdulillah Alhaji, kuma na ji daɗin fahimta ta da kuka yi sosai.
A taƙaice dai ɗan Saifullahi ba mutuwa ya ba, sai dai a sanadiyar hatsarin da ya samu, bincike ya nuna cewar ya samu matsalar shafewar tunaninsa, amma za ku iya tafiya da shi gida don a dinga yi masa abubuwan da ya kamata ta hannun Dr. Dijat. Insha Allah kuna yi kuna haɗa masa da addu'o'i, yana kuma karɓar magunguna, insha Allah za a dace. Sannan kuma 'yan uwansa su dinga kasancewa tare da shi a kowane lokaci. Hakan da za ku yi shi zai sa tunaninsa ya dawo insha Allah. Nan dai Dr. Hassan ya yi ta ci gaba da ba su ƙarfin gwiwa har suka ƙara fahimtar abin sosai, sannan ya tashi ya fita. Har lokacin Dijat na kusa da Saif bata tashi ba, amma wannan karan hannunta riƙe da cup tana ba shi ruwan Lipton masu ɗan ɗumi-ɗumi, yanda hanjinsa za su warware. Gani ta ya janye kansa alamun ya ƙoshi. Ajiye cup ɗin ta yi a gefe, ta yago tissue tana goge masa gefen jikinsa inda Lipton ɗin ya ɗan ɓata masa. Zama Dr. Hassan ya yi a gefensu yana murmushi ya ce, "Ga alama Dr. Dijat kina ji da wannan brother ɗin naki sosai gaskiya." Sun koyar da kanta ta yi, sannan ta ɗago ta dube shi, ta ɗan yi siririn murmushi ta ce, "Ko ba haka ba doctor, ai patient ya cancanci kula, ballantana kuma shi mai irin wannan matsalar. Dole sai ana ba shi cikakken kulawa." Dr. Hassan ya ce, "Gaskiya ne wannan doctor. Na je mun yi magana da sa Alhaji kuma alhamdulillah sun fahimta kamar yadda na yi zato." Dubansa ta yi ta ce, "Na gode Dr. Hassan, amma za mu koma da shi gida, idan ya so a can zan dinga kulawa da shi sosai fiye da nan ɗin ma." Ya ce mata, "Okay, ni ma haka na ce wasu alhajin naku. Fatan mu dai Allah ya kawo sauƙi." A hankali ta furta, "Amin doctor." Miƙewa ta yi tsaye, ji ta yi an riko ta ta baya an riƙe mata hannu gadagam. Da sauri ta juyo. Saif ta gani tsaye ya zuba mata ido tare da langwabe kansa gefe, alamunsa na nuna yana tunanin za ta tafi ne ta bar shi a wajen. Sai kawai ya ce, "Zan bi ki doctor." Abin da ya iya faɗa kenan, sannan kuma ya shiru. Dr. Hassan ta kalla ta ga yana musu dariya ya ce, "Kin ji fa har ya riƙe sunan da na kira ki da shi. Gaskiya patient ɗin nan naki yana da ƙwaƙwalwa." Kallonsa ta yi ta ce, "Yaya Saif, bar na je na dawo yanzu nan mana." Make kafaɗarsa ya yi don ya gane roƙonsa take yi ya zauna. Dafe kai ta yi ta dubi Dr. Hassan ta ce, "Bari mu tafi gida ma kawai doctor." Ya ce mata, "Okay shikenan, amma ko wannan patient ɗin naki da gani zaki sha daru da shi, dan na ga alama ba zai yarda da kowa ba sai ke. Ko da yake kin san duk yawancin irin masu wannan ciwo, duk wanda ya fara ciyar da su ko shayar da su a lokacin da suka buƙaci hakan, to fa za ki ga sun riƙe wannan mutumin a kwakwalwarsu, ba zai yi saurin bacewa ba. Don haka doctor kin samu makale mata, ina taya ki murna." Harara ta sakarwa Dr. Hassan ta ce, "Zai daina ne kuwa, dan ba ko yaushe zai dinga gani na a gida ba, tunda nan din ma ai ina da patient." Ji ta yi Saif ya kama hannunta ya matsa. Juyawa ta yi ta dube shi ta ce, "Ya dai?" Ji ta yi ya ce, "Patient? Waye haka anti?" Yana maganar ne kamar mai koyanta. Rinsa idanunta ta yi gam dukkaninsu, sannan ta buɗe su ta ce, "Kai ne patient." Gani ta yi ya zaro fararen idanunsa ya zube su a nata, yana binta da kallo fuska ɗaure. Gabanta ne ya yi wani irin faɗuwa don sai ta ga kallon sak irin wanda yake musu a gida idan sun bata masa rai. A hankali ta janye idanuwanta a nasa, ta riko hannunsa ta ce, "Ya haƙuri to, ba kai ba ne." Sai a lokacin ya saki fuskarsa, ita kuma ta ja hannunsa suka fice daga ɗakin. Dr. Hassan yana biye da su yana murmushi, a ransa yana rayawa lallai wannan mutumin akwai rigima. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin